Isa Ayagi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa da abokan arziki masu kallon mu na gida da na waje, barkanmu da warhaka. A har kullum dai yau ma dai ga mu nan a cikin taskar mu ta mawaka. Ƙarƙashin jagorancin AMD TV Hausa, an ni dai suna na Salma Ismaila, har kullum mai kawo gabatar muku da wato mawaƙan mu masu tasowa da kuma waɗanda suka daɗe a ciki aka ga jiya aka ga yau. A yau muna tare da babban bako shahararre kuma wanda duniya ta sani, wanda zai gabatar muku da kansa ba tare da ɓata lokaci ba. A halin yanzu babban bako barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kamar yadda kika tambaya, a madadin masu kallo za a ce kenan sunana Isa Ayagi. Na'am.
A babban bakonmu wato Isa Ayagi.
Na'am.
A aka ce gani ya korgi.
Na'am.
Masu kallo, kafin ma da gabatar da kai ko gabatar da kanka, duk tuni wasu hankalinsu har ya gano cewar waye ne yau a cikin wannan gida namu. A za ka ɗan ba mu takaitaccen tarihinka da kuma ɗan wannan abubuwan da ba a rasa ba na rayuwa kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya mu shiga cikin shirin namu ka'in da na'in.
Mm. To, salamu alaikum karo na biyu. An haife ni ne a nan Kano, ni ɗan Kano ne dama, a ƙaramar hukumar Dala cikin birnin Kano wacce ake cewa Dala tushen birni. A wata unguwa da ake cewa unguwar Ayagi. A nan ne yauwa, a nan na haɗa shi ne ake cewa Isa Ayagi, sunan unguwata ne.
Suna dai da inkiya mai daɗi. Gaskiya ne.
So a nan aka haife ni kuma a nan ne makarantar Islamiyya Ɗariƙul Huda Islamiyya, na tafi makarantar allo wacce ne makarantar Malam Baba wacce take unguwar Dandali. Daga bisani kuma na tafi primary school da ke Aisami, na primary a nan. Daga bisani kuma na tafi Gwale Warure ne, a nan na secondary school junior da senior, a nan na gama. Sannan na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, na yi karatu ɗan wanda ba a rasa ba na NCE.
Ba a rasa ba. Eh.
Wato shine takaitaccen tarihi.
To alhamdulillah.
Na'am.
Malam babban bakonmu, sannan kuma in ce Mr. Isa Ayagi, barka da zuwa.
To barka dai.
Barka da zuwa cikin gidan AMD TV Hausa, ga kanan cikin ta tsongom tsongom. Eh, ka yi nutso a ciki ka kuma bullo.
Na'am, na'am. Gaskiya ne, gaskiya.
Alhamdulillahi Isa Ayagi, wannan karan muna cikin shirinmu na taskar mawaka.
Na'am. Na'am.
A yau yan kallo ba zan ce muku taskar mawaƙan nanaye ba, sai dai in ce taskar mawaƙan nanaye, taskar mawaƙan hip hop, taskar mawaƙan yabo, komai dai gashi nan mun har hada yau mun zo rankwace kan mun kawo muku su. Saboda Isa Ayagi ba bako ba ne, sannan kuma kusan in ce ya hada duka waɗannan abubuwan ba tare da dai su ne muku wani dogon bayani ba.
Gaskiya ne.
A yau dai ba zan kira shirin nawa da suna ɗaya ba. Shirin nawa shi zai bambance kansa da kansa.
Gaskiya ne.
A babban bakon mu Isa Ayagi.
Na'am.
Alhamdulillahi mun ji daɗi da ka amsa gayyatar mu.
Na'am.
Sannan kuma ka zo wannan gida namu mai tarin albarka.
Na'am.
Sannan kuma ga masoyan mu nan gaba ki kowa yanzu na gida da na waje da an shiru ana sauraron mu.
Na'am.
A AMD TV Hausa ta kirkiri wannan wato shiri ne da kuma ɓangare ne saboda ku mawaka wanda za su ringa tasowa da kuma wanda suka daɗe a ciki da kuma waɗanda suka ga yau suka ga jiya suka kuma burin su ga gobe insha Allah.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
A Isa Ayagi wato mawaƙinmu na Hausa ta kowane ɓangare kenan, tunda wani lokaci nakan ji ana ɗan taɓa turancin ma ce to fa ina za mu je uku.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
A menene baka sha'awa ka shiga harkar waƙa?
To, harkar waƙa zan ce ita baiwa da ita ake haifar mutum. Sai dai wani ya san da yana da ita, wani kuma bai san yana da ita ba. Sai an gwada ake cewa akan san na ƙwarai ko? To mu gaskiya gidanmu Allah ya mana wata fikira wanda idan muka sa abu a gaba ko menene muna Allah yana taimakon mu a kai.
Gaskiya ne. Eh. Wato dai baiwan dai aka ce tun da dai farko ne, eh, daga iyaye ne.
Eh, gaskiya baiwa daga iyaye ne, eh. So ni ban gaji waƙa ba, gidanmu gidan malamai ne dama gaskiya. So amma lokaci ɗaya na ji na tashi ina sha'awar harkar waƙa.
Alhamdulillah. Eh.
Ban san ya aka yi na fara ba, a na ce abun ya zo min ba.
Ya zo maka, eh.
Kawai na wayi gari na ji wallahi na fara waƙa ne tun kusan duk da dai akwai tambayar da na san tana hanya.
Kawai ka fara waƙa. Tana hanya za ta zo insha Allah.
Yauwa, to amma gaskiya na ɗau lokaci kawai na taso ne na ji ni da wannan baiwar. Ina da baiwoyi da yawa a wanda Allah ya keɓance ni da su.
Yanzu gaskiya ne.
Amma waƙan ce ta furan jaya. Kafin waƙa ina yin zane-zane wanda idan na zana mutum Kamar yayi magana. Haka nake irin zanen fensin haka. Da na iya wannan rubutun sannan da ƙere-ƙere da waye.
Wato Isa Ayagi dai a taƙaice kafin mu je daga wannan.
Na'am.
A shi dai Isa Ayagi ya daɗe yana waƙa.
Na'am.
Abin da zai gaya muku kenan a bisa duka alamu dai kamar daga lokacin da ya taso zuwa yanzu dai waƙar dama dai ta zo ne a cikin kwakwalwarsa kuma ko kuma in ce a jini.
Na'am.
To alhamdulillahi a Isa Ayagi, daga lokacin da ka fara waƙa, duk da dai ka yi mana rowar faɗan shekarun, za a kai kamar shekara 10 ko 20 ko kuma 30 abin da ya samu zuwa da fara waƙan?
In aka ce 30, shekarun nawa kenan, aka kwashe goma sha nawa, saura nawa kenan?
To ai ka san shi dan kallo yana so ya ji shekarun, shi yasa na mai da mu baya.
To gaskiya na jima ina waƙa. Aƙalla na ɗau shekara, hana ƙarya, na ɗau shekara 13 ina waƙa.
Shekara 13.
A taƙaice gaskiya.
To alhamdulillahi.
Na'am.
A cikin shekara 13, Isa Ayagi, Mrs.
Na'am.
Isa Ayagi, Malam Isa Ayagi, babban bakonmu Isa Ayagi, za a yi waƙoƙi kamar guda nawa zuwa yanzu?
Masu sauraro dai su ne alƙalai. Ta iya yiwuwa in faɗi kaɗan a ce su ne adadin, wani kuma ƙila a wayarsa yana da su sun fi haka.
Sun fi haka.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To amma akwai abin da ake cewa kimantawa. A kimance ina da waƙa a yanzu haka ta kai guda 70.
Kimantawa. 70.
Na'am. Yawwa.
Ka kimanta.
Na'am.
To a Isa Ayagi, a cikin wannan waƙoƙi da kai guda 70.
Na'am.
Duk da dai gaskiya ka kiyasta ɗin ne.
Na'am.
Yan kallon su kansu za su yi alƙalanci.
Su ne alƙalai, eh.
Eh, ni ba sai na ce wani abu ba.
Na'am.
Wani lokaci Isa Ayagi na kan ji kakan yi waƙoƙin sai in rasa kai a wawaƙan ma na hip hop ne kai, ko kuma a ɓangaren nanayen zan kira ka, ko kuma a ɓangaren yabo ne, ko kuma a ɓangaren dai turawa turawa ne dai.
Na'am.
Duk sai in rasa wanda zan kira ka, shi yasa yau nace a taskata mu ta haɗa duka.
Na'am.
A cikin wayannan waƙoƙin bidiyo guda nawa aka yi?
To gaskiya ni da ke ban fiya fitowa a bidiyo ba. Asali ma wanda suka sani sun fi sani na a social media ne, irin hotuna da irin shows da ake zuwa da sauransu. So bidiyo na kwata-kwata wanda ne guda huɗu ne.
Guda huɗu ne.
Kwata-kwata. Su ne kaɗai bidiyo na, Guda 70.
Duk a cikin waƙoƙi guda 70.
Guda huɗu kawai ne. Saboda mawaƙi ganin jinsa an fi so ya fi yawa akan ganinsa.
Ya fi yawa. Gaskiya ne.
Eh, saboda tsaro.
Saboda gaskiya ne.
Yawwa.
Musamman ma inda dai saƙon yana isa inda ya je.
Yawwa.
To alhamdulillah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A to kada ya ku sha'afa, muna tare da babban bakon mu Isa Ayagi a cikin wannan taska ta mu ta mawaƙa Hausa. A yau kuma gabaki ɗaya mawaƙar Hausa zan kira taskar namu ƙarƙashin jagorancin AMD TV Hausa. A Isa Ayagi, an shiga daga ciki ne ko kuma ana waje?
Na'am. Ai wajen ma irin can tsallake.
Kai jama'a. An tsallake sosai sosai.
Ai can tsallake ma.
Yan kallo kuna faji to in akwai mai kawo toshi ko shirya ina nan.
Yawwa.
To Isa Ayagi, alamun dai kenan kai baka ma raba ƙafa ba.
Gaskiya ne.
Duka haɗe abinka ka tsaya cak.
Eh, na tsaya cak zai tafi. Ai har yanzu yaro ne.
A gaskiya ne. A Isa Ayagi, kamar yanzu za a kai shekara nawa a duniya daga lokacin haihuwa?
Daga lokacin haihuwa zuwa yanzu? To, aƙalla dai zan kai shekara 24 A duniya.
Da huɗu. Eh, to a Isa Ayagi matashi ne, ina da ɗan sauran lokaci, ba za mu ce gaskiya da ɗan kai ka zama tuzuru ba, matashi ne kawai. Eh, kana da ɗan sauran lokaci, za ka iya ɗan shakatawan ba komai. Eh, amma dai in aka shiga daga cikin ma duk daidai ne, amma aka ɗan je zance ai.
Ya fi gaskiya ne. Eh, to ai zance wannan. Ai ana yin sa a waya ta WhatsApp ta gashi nan hanyoyi da yawa ta zuwa zance ai.
Wasa ƙwaƙwalwa Gaskiya ne. Isa Ayagi, a cikin waƙoƙi da kake yi, kafin mu je fannin ita kanta sana'ar waƙa.
Na'am. Na'am.
A waƙoƙin da kake yi na ga kakan taɓa wani lokaci waƙan yabo, kakan taɓa waƙan nanayen, kakan taɓa waƙar turanci, shine dai in muka yi masa jimilla sai mu ce hip hop.
Na'am.
A Isa Ayagi, kai kowane ɓangare kenan kana ciki a harkar waƙa?
To ni abin da na fuskanta idan aka ce mawaƙi, ko ba haka ba?
Ai ka san wasu mawaƙan sukan zaɓi iya inda za su
To ai bari mu baki misali. Duk yawanci inda kika ga mai wanki to yana guga.
Yana eh ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Yana guga.
To kin ga ba za ka raba in dai aka ce mawaƙi ne kai, to ka haɗa komai.
Gaskiya ne.
Amfanin abin da yasa na wa kaina faɗa kenan, ya zama na da ban damu da harkar boko ba. Alhamdulillah, daidai gwargwado ina da karatuna na islamiyya, don da before kafin yanzu ina karantarwa islamiyya. Akwai ajina wanda ajina ma wasu sun fita an sallami wasu, sun sauka wasu, waye da sauransu.
Malami ne dai kai.
Yawa To daga baya na ga ya kamata in mai da hankali boko saboda rayuwa kullum al'amuran canjawa yake, canjawa yake.
Eh, sosai.
Shi yasa na mai da hankali, na gama primary, na gama secondary, sannan na tafi har tertiary institution, na je na karatu na iya a ɓangaren turanci, ba ma ɓangaren Islamic ne ba, ɓangaren history and social studies ne.
Mm. Mm. Eh, ba
A nan na yi karatu na.
ne ai na ji wani lokacin ka tashi waƙar gaba ɗaya sai ka sauke mu a layi, duk sai dai mu ce kuma me aka ce?
So shi yasa saboda rayuwar canja take, nan gaba zan gaba za a tafi, za a zo idan waƙa ma baka sa turanci a ciki ba, ba za a saurara ba saboda kuma mutane kullum a yaren yana ƙara faɗaɗa.
Eh, eh, ba za su wasu ba za su ji ba, gaskiya ne. Mm, sosai ma kuwa.
Akwai wanda ba jin yaren ka suke ji ba, amma suna jin melody na waƙarka, kiɗan ne ko murya ce take burge su, sai su dinga saurara.
Ba zai ji ba, amma ka ɗan yi miss. Eh, gaskiya ne.
To idan sun iya yaren turanci za su dinga ɗan fixing wasu abubuwa, suna ɗan saurara, suna fuskantar ina waƙa kamata dosa.
Eh, suna cewa eh, ga inda manufarka take.
Yau wato kin ga za ka ƙara yauwa saƙon zai isa kuma su ƙara ganin ƙimar ka.
Kuma sannan za ka isar da saƙo. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To shi yasa na ke haɗa da turanci da Hausa. Na'am.
Wato Isa Ayagi, ita dai sana'ar waƙa wasu sukan ɗauke ta sana'a, wasu kuma sukan ɗauke ta kawai nishaɗi ne don saboda kawai su je su rera su ji daɗi, sannan kuma su zama celebrity, in ji ku da faɗa 'yan mawaƙa, 'yan Kano, 'yan industry kenan.
Na'am. Na'am.
A iya ita waƙar kawai ka dogara da ita ko kuma kakan ɗan taɓa wasu sana'ar bayan na harkar industry ɗin daga waje?
Gaskiya ne.
Kamar yadda ɗazu na ji ka ce kakan yi zane. To shi ma sana'a ne.
Na'am.
To amma bayan banda shi kuma akwai wani?
Ban da shi kuma. Ƙwarai.
To.
Yanzu a shaida ma in kika je unguwarmu za ki iya cewa don Allah a nuna miki gidan su ɗan kasuwa.
Eh,
Gidan su ɗan kasuwa kawai in kika ce gidan su ɗan kasuwa, gidanmu za a kai ki wallahi. Kuma guri na ni ne ake ce mun ɗan kasuwa a unguwarmu.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Daga baya ne Isa Ayagi da ta taso sai ta danne wannan ɗan kasuwar.
Sai ta danna ɗan kasuwa.
Amma native na unguwarmu suna su sun sanni da wannan suna.
Na unguwa. Suna nan har yanzu dai ma akan dai wannan turbar tasu ɗan kasuwa.
Yau saboda haka yauwa Bature ma ya ce wai don't put all your eggs in one basket.
Yes.
Kada ka tsaya wai a guri ɗaya kana yin abu ɗaya saboda rayuwa ka yi spreading hannunka, kai ne can goruba kana sayarwa, can mangwaro, can waye, saboda yalo yauwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mangwaro nan ga yalo a haɗa da abarba duk ga wannan duk.
To saboda haka ina kasuwanci gaskiya, ba iya waƙa na tsaya ba, har yanzu ina harkar blouse da waye, kai abubuwa da yawa ma in na gaya miki wasu suke mamaki.
Ba iya waƙa ba. Gaskiya ne, wato babban bakonmu Isa Ayagi. Yan kallon mu karku shafa, muna tare da wato babban bakonmu Isa Ayagi.
Na'am.
A ƙarƙashin jagorancin AMD TV Hausa, ni mai gabatar muku da wannan shiri namu na taskar mawaka, wato Salma Ismail. Kafin mu tafi mu je mu sha ruwa, Isa Ayagi.
Na'am.
Dan za mu je mu sha ruwa.
Na'am.
Ka san AMD TV akwai mu da karramawa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Yawa a cikin harkar waƙa, ita ce ake kira industry.
Na'am.
To kowa zaka gani idan ya taso sai ya ce ga ubangidansa. Ga wanda ya koya min, ga inda na fara. Shin wane ne ubangidan naka, waye kamo hannunka ya ce zo mu je kai?
To, aiki ja.
Tunda mutum ai aka ce makaho baya kai kansa hanya sai da dan jagora. Ko da da sanda a hannunsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk da ka taso da fikira da nazari da tunani, sannan baiwar a jikinka take, to amma kuma ai akwai sila.
Gaskiya ne, ba a rasa sila.
Wane ne sila?
Ni gaskiya bari in gaya miki magana ta Allah, dalilin abin da ya shigo da ni harkar waƙa dama can kafin in zo harkar industry, in shigo industry na waƙa, ina rubuce-rubuce ne. Dan na sha rubuta waƙa sai dai na ajiye in rera a bata in dinga jin daɗi in haddace. Kusan da kafin ma in shigo industry ma yabon manzon Allah nake. Da bandirai na wajen guda shida da masu buga mun ana gayyata ta wajen maulidi in zo na rera, ina yin ta live.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
To har wani ya taɓa bani shawara ya ce ya kamata muryarka za ta iya yin waƙoƙin soyayya, ka gwada mana ko ka ci abinci a ciki.
Eh.
Ana ce masa Inuwa Garkuwa. Ba shi ya ja ni ya kai ni ba, amma ya ban shawara.
Gaskiya ne.
Gaskiya dalilin abin da ya kai ni cikin industry ba wani ne ya ja ni ba, Allah ya sani. Ba ƙarya ba kyau.
Ba kyau, gaskiya ne, gara ka faɗa wanda
Abin da ya kai ni na je lokacin ina zuwa aikin zane a Kabuga.
Eh.
Na gaya miki dama sana'a ta ce zane. Ina zuwa aikin zane, akwai wani har yanzu yana nan mai aikin zane ana ce masa Lawan.
Kwarai kuwa ka ce za ka zana mutum. Mm.
Yana aikin zane za ki ga yana zana 'yan siyasa da waye.
Mm, mm.
To wannan gurinsa yayana ya kai ni ina aikin zane a wajensa. To aikin zane da nake a gurinsa, daga nan akwai na Gudu Investment, na Gudu Studio a nan Kabuga.
Mm. Mm. Mm.
To daga nan ina abun nan ina ɗan ne tun da dama ina da interest akan abun.
Kana da interest akan abun za ka iya.
Ana ce man 'yan wasan Hausa suna zuwa da mawaƙa gurin. Tun ina zuwa ina kallon su har ya zama in je in zauna a kore ni, har ma aka gaji aka daina korata.
Eh. Eh, duk da ma an ce dai harkar taku ka ta gaji irin wannan.
Yauwa aka daina korata ya zamana amma har ana aike na.
Har ana aiken ka.
Na koma ni ne wankin ban ɗaki, shara, waye, aike aike.
Na taɓa ji a wata waƙa.
To duk ina yin wannan. So daga nan ne har abun ya zo ya zamana na shigo ciki sosai.
Da farko dai kawai dai sun ɗauke ka dai kara zube.
Yauwa to dalili in faɗi nan in tashi nan in tashi nan har a irin mutanen da a cikin gurin Zan ce tunda ba za a ce banda mai gida ba, akwai masu gida.
Mm. Eh, akwai wayanda ko aiken ma wani ba zai aike ka ba, wani ma ba zai aike ka ba.
Akwai Alhajiji na Gudu, mai gidana ne, tunda ya bani gudunmawa gaskiya sosai.
Gaskiya ne.
Sannan akwai irin su Awala DJ wanda yake Gwammaja, shi ma ya bani gudunmawa, ba zan taɓa manta da halacci ba.
Gaskiya ne, Awal DJ dai yake nan.
Tunda, Awal DJ mai kiɗa kuma mai waƙa kuma mai editing, komai ma yana yi.
Komai ma yana yi.
So shi ma ya bani gudunmawa, irin su Naziri Iyan Tama, irin su Mahmud na Gudu da sauransu.
Gaskiya ne. Duk gasu nan.
Wallahi sun ban gudunmawa, da Nazifi Piano mai kiɗa, shi ma ya bani gudunmawa. To irin su suna da yawa inda zan lissafo.
Gaskiya ne. Dama aka ce ita duniya kasuwa ce.
To ba zan ce bani da Yawwa.
Idan rabi suka soka, rabi sai su ka. Idan masoyan suka yi rinjaye, sai Allah kuma ya sa ka zama wani.
Yawwa, to alhamdulillah.
Shi yasa ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, amma fa ba sanya baturen ya sha gwagwarmaya ba.
Sha wahala.
A cikin wannan waƙoƙin akwai wanda zaka ga ta kwanta ma a zuciyarka, akwai wanda ka riƙe ta a cikin zuciyarka da lokacin da ka tuno ta zaka ji kana nishaɗi.
No. No.
Sannan kuma akwai bakan damiya. Yan kallo kamar yanzu yadda suka riga suka san AMD TV Hausa, burinta kullum ta faranta musu. Kamar yanzu yadda muka ɗauko yau muka tattaro muka haɗo gamman mu muka kinkimo da Isa Ayagi muka zo muka ajiye musu don mu faranta musu. Za su so su ji wacce ce bakan damiyarka, wacce ce kuma wadda take sanyaya maka zuciyarka, ruhinka. Wataƙila in ka yi sa'a sai ku dace da yan kallon su ma ɗaya ne haka take.
To idan kika ce wacce akwai sila, akwai waƙar da ta zama sila, tunda na daɗe ina waƙoƙi gaskiya, amma Allah bai sa an san ni a sai da sallar wasu waƙoƙi da ni, kamar waƙata ta Sauran Kallo.
Sauran Kallo.
Yawwa, wacce ake cewa na yi nisa da gida saboda so zan hijira, wanda rai ke a jikinsa na da sauran kallo.
Hijira so. Sauran kallo.
To wannan waƙar ita ce ta zama silata wacce aka sani.
Yanzu ta zama baka.
Yawwa, sannan bayan ita akwai Maryama. To wannan waƙar ita ta Sauran Kallo.
Ayya, yaushe zaki dawo ƙwarai kuwa.
ita ce yaushe zaki dawo Maryama Eh. So wannan Sauran Kallo ita ce za ta zama mun bakan damiya. Amma waƙar da ni kuma idan ina jin ta ni kaina tana shigan mun jiki, tana bani wasu saƙonni.
Saƙonni, kakan ji daɗi haka.
Nakan ji daɗi ta kwantar mun da rai.
Ko kana cikin kunci sai ka ji zuciyarka ta fari.
Yawa, ita ce waƙar Makullin Zuciya, wacce wasu suke ce mata Mutuka Raba.
To yanzu ai abin da za a yi. Da ni da yan kallon gabaki ɗaya mu ma nan tun da dai gashi nan dai duk mun ba da hankali.
Mu da yan kallon ai mutuka raba.
Mutuka raba. To yanzu rera mana Mutuka Raba muna ji. Kafin mu je hutun mu na rabin lokaci mu sha ruwa.
To wacce ake cewa ko da da rai ko babu rai ni naki ne, na yo sadaukarwar jiki bawanki ne, ci har da sha in dai da ke duka gaibu ne, zan ɓata sa'o'i in bar sana'o'i in tattara in koma gurin ki aiki dare har safiya.
Mutuka raba baka faɗa musu ba.
Mutuka raba da ni da ke na ya anniyar zama da ku babu mai raba ni ni da ku na ba mu kullum zuciya.
Ni ma na zama mawaƙiyar.
Gaskiya ne.
To Isa Ayagi, kamar yadda ka ga yayan kallo kana ɗauke da bidiyo guda huɗu a cikin wayannan waƙoƙin naka.
Na'am. Na'am.
Yan kallo za su zo su ga wannan bidiyon. To kafin mu sa musu wannan bidiyon su je su yi nishaɗi. Sannan kuma mu ya kamata mu tattara mu je mu sha ruwa kamar yadda AMD TV ta saba kan ran
Gaskiya ne, to gaskiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa AMD TV Hausa kamar yadda muka saba a kowane lokaci dai ni ɗin daidai taku har kullun Salma Ismail ƙarƙashin jagorancin AMD TV Hausa a wannan shafi namu na ɓangaren mawaƙan Hausa, ɓangaren nanaye. Yau dai mun har hada komai da komai kawai mawaƙan Hausa. Gashi nan dai duk gashi alamu dai ya nuna cewar AMD TV Hausa sun sauke ka da
Ah, ba magana.
An sha lemu an yi ni kan.
Ai, kamar da dawo
To kuma an yi ayi hakan ka dawo kuma gobe.
Eh, kar lissafi ko?
Yau fa ka zan Yau ka zan lissafi canja.
Eh, gaskiya ne.
A kana iya dawo, kana iya dawo.
Gaskiya ne, to godiya nake.
A wato lokacin da aka saka wannan waƙa na bidiyo, abinci muke ci, amma ni ma sai na so in taka rawa.
To.
Saboda waƙa tana bin jiki na sassa sassa. Ewa yo Allah, 'yan kallo ni na san iya daɗin da suka ji yau ba adadi.
Gaskiya ne.
A to Isa Ayagi, ga dai bidiyo nan mun kalle ta kuma mun je mun sha ruwa, alhamdulillah.
Na'am. Masha Allah.
A wato akwai ƙalubale da take riskan mutum. Sannan kuma a kwanakin baya lokacin da aka yi wata waƙa ta Sauran Kallo, gabaki ɗaya sai duniya ta zagaya, sai aka ringa cewa na wani mawaƙi ne, na wani mawaƙi ne, na wani mawaƙi ne, duk sunan wani mawaƙin ma ake sakawa. A kamar akwai wani ɗaya ta kanta waƙar Maryama.
Abin da yasa muke so ka ɗan yi wa mutane bayani, ita kanta waƙar Maryama akwai wanda yake hawanta ice tashi ci.
Na'am. Mm.
Eh, dan akwai wani lokaci wanda ni kaina ba karkaje da nisa, saboda tsabagen waƙar ta mun sai na gansa nake cewa wane da Allah wannan waƙar ta yi min daɗi wallahi.
Mm. Mm.
Abin da yasa nake supporting ɗinka saboda waƙar Maryama.
Mm.
Alhamdulillah wallahi aka nan an saka gaisa, sai da kuma na koma sai na je na sa wayar a waƙar Android na nake ganin asalin mawaƙin kasan tana rubutuwa da kasa, sai na ji ta wato yau ne ma fa an mun kanta waye a wannan waƙar Eh, ni ma na shiga.
Mm. Mm. Gaskiya. Gaskiya ne.
To menene asalin gaskiyar lamarin shi wannan din ko rubuta ma ake yi ne ni ban gane ba. Duk abin naku sai ku.
To, 'yan jarida sai ku zurma mutum, amma dai ni ma bari in gwada na jaridar. A gaskiya dukkan wata nasara tana tare da ƙalubale.
Mm.
Kuma dukkan wani wanda za ki ga Allah ya zai masa wani baiwa da kuma dogon zango a cikin al'amarin da yake, to sai Allah ya jarrabe shi don ya fi sanin muhimmancin albarkar abu kuma ya riƙe shi da muhimmanci.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Na samu ƙalubale lokacin da na yi waƙa da sauran kallo saboda ni ba irin mawaƙin nan ne mai sa suna a waƙa shi ba. Ba ruwana ma don ina harkar kasuwa ta sai dai na buga waƙar ko sunana ma wani lokacin ba sa nake ba.
Mm. Mm. Eh, gaskiya ne.
So daga baya ne sai aka ce min ya kamata in dinga yi saboda ƴan matsalolin da suka dinga faruwa.
Eh, gaskiya ne.
In na yi waƙa sai a sa sunan wani mawaƙin. Kai ka cokan ma irin wanda muke siyarwa su yi bidiyo, sai mutum ya dinga zuwa yana cewa shi ne ni, ya ce shi ne Isa Ayagi, har ya je ya sho da waye don mun samu matsala da wani.
Eh. Eh. Eh.
Akwai wanda kuma ya ɗaukan min waƙa har sai da ta kai mu ga SS da waye da sauransu, yana cewa na ce zan kashe shi, na ce waye da sauransu.
Mm. Wanda kamar a kwanakin baya nake zan ganin kamar ko posting ne ko yaya ne dai ake tada a Facebook ana ta yin eh.
Eh, suka je suka haɗa abunsu saboda suna son su suna. Eh, kin san mutum na son su ya suna baya abin da baya yi. To shi dai abubuwa.
Eh, aka ce kana rikici da wani ya ɗauke ma waƙa.
Eh, to ta yaya ma zan tsaya in saurare shi ma?
Na ce to dama na ɗauke waƙa.
Na ce ina ta kaina, na ce ni ba ta shi nake ba.
Mm.
To irin wannan abubuwan ƙalubale in ga sunana, ni kaina na sha ganin waƙa a turo min waƙa ta ce, amma sai in ga sunan wani mawaƙi.
Gaskiya ne.
To amma kawai ina haƙuri ne, ina danna zuciyata.
Mm.
Abinda nake lissafi, dukkan wani abu da Ubangiji ya tsara shi, idan Isa Ayagi yau duniya za ta san shi, ko an sanja sunansa a waƙa ko ba a sanja ba, ko wani ya ce shi ne ni, ko ya ce in Allah ya ce a yi sai an yi.
Mm. Ya tsara shi. Eh. A sai an yi, gaskiya ne.
To saboda haka ban mai da wannan wani abu ba, na ci gaba da yin waƙoƙin, gwiwata ba ta sare ba.
Gaskiya ne.
Na ci gaba da yi, eh, duk da wannan abubuwan duk ba ta sa gwiwata ta sare ba har sai da na zo nu wannan abubuwan suka zama wani abu wanda ya wuce.
Ba ta sare ba kenan. Duk da dai wannan waƙar nisan duk babu abin da ya faru. Alhamdulillah, haka ake so.
Eh, sun wuce.
Yanzu sun riga sun wuce. Gaskiya ne. Haka ake so.
Kuma yanzu alhamdulillah ko za mu je birnin Sin muka tafi ni da su, ana gani za a ce wane ne wannan.
Mm. Wane ne wannan?
Eh, sai dai a ƙara a ce kai kuma kai ne wane da kake cewa kai ne wane.
Eh.
To an sha yin wannan ma abun ya koma jin kunya, mun zama kamar sarkai.
Eh. Ya koma yan zama sarkai mana, to dole ne a yi irin wannan.
Yawwa. To wannan shine.
To ai ni da farko da na ga ana taka sai na ɗauka to dama ka san da ke aka ce mutum in abu ba saboda ka kai taka haye.
To wannan ba wani abu ne.
Sai nake tunanin to ko a harkar waƙar taku akwai zumunci haka mai ƙarfi wanda idan mutum ya rera waƙa yakan ɗauka ma ya ba abokinsa ya ce shi ya rera.
Mm, gaskiya. Mm.
Shi yasa wannan nisan kallon duk sai nake ganin kamar ni na ɗauka ma ko kai ba kai ka ba da ita.
Da ina rubutu ai.
Mm.
Ina rubuta mutane waƙa sosai.
Yauwa, ai ka san na ma tambayar rubutun na ne.
Duk waɗanda suka sani sun sani akan harkar rubutu.
Eh.
Ana kira na in wa mutum rubutun waƙa ba tare da wani abu nan ya rubuta masa ya biya ni in tafiya ta.
Mm. Kai tafiya.
Amma har kai da har muryata ma ina sa mutum.
Eh.
In yi da muryata ya biya ni. To da tafiya ta tafiya ne nace ya kamata ne ma in daina wannan ɓoyen in fito.
Eh. Ka daina wannan, ka fito, gaskiya ne.
Tunda ba wani abu ba ne a ciki.
Ba wani abun aibu ba, ba komai ba.
Yauwa, maimakon ka je kana ta ɗora wani kana abun nan, to kai ma kamata ka fito kai ma ka ci arzikin da ake ciki.
Eh. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Bahaushe ya ce wai in zaka sha giya ka sha ta dubu.
Aha, kuma zanin aro ma baya rufe katara.
Mm. Baya rufe katara.
Ko ba haka ba? To saboda haka gwara mutum ya fito da kansa.
Eh. Kuma gashi dai mutum bai fika tsumma ba, ba ya gaya ma zanin ɗaurawa ba.
To shine yasa na fito da kaina, kuma gashi Allah ya sa ashe da rabon wani abu a ciki.
Eh. Jarabun, eh, ƙwarai kuwa.
Gashi Allah ya sa da ita muke ci muke sha yanzu.
To alhamdulillahi, wato Isa Ayagi.
Alhamdulillah. Na'am.
A ƙalubale kenan wannan wanda ni na kawo sa. To wanda kuma yake cikin zuciyarka wannan kuma da mu da yan kallo kai zaka faɗe shi.
Na'am. Gaskiya ne a wannan ai.
Wannan duk da akwai nasarori da duniya wanda ita kanta idan ta gani ko ka ce baka samu ba za ta aminta ba.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai kuma ƙalubalen da idan ka faɗa ma wani duniyar ba za ta gamsu da ita ba.
Mm. Gaskiya ne.
Menene gaskiyar lamarin?
Nasara. Mm.
Nasara.
Nasaras.
Eh.
To gaskiya nasara kullum ƙirga ta muke. Kuma ba ma muna so ma ta koma ma har ta daina ƙirguwa.
Tana ƙirguwa kuwa. Ta daina ƙirguwa.
Eh, a cikin nasarar da na samu ita ce ɗaya daga cikin nan da na zo gashi mun zauna har a cikin mawaƙa 1000 Tunda za a iya cewa 10,000 ma.
To haka muke fata. Mm. Ai kuna da yawa.
Amma Allah ya ɗauko ka kai kaɗai, Allah ya ciro ka ya ce wane gashi nan duniya ta san ka.
Ita san ka.
Ba tare da ka fi su iyawa ba, ba ka fi su kyau ba, ba ka fi su wani abu ba, ba komai ka fi su ba, ba ilimi ba, amma Ubangiji ya ciro ka ya ce wane zo ka gwada kai ma.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya. Ita ɗaukaka ai ta Allah ce. Eh.
To wannan nasara ce ba ƙarama ba. Ba abin da za mu ce sai alhamdulillah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan a bugu da ƙari a nasarar da na samu ita ce a guraren da na je, akwai Nijar da Allah ya sa na je, za a yi taro na ƙasa da ƙasa da za a yi tsakanin Nijar da Najeriya na embassy, za a karrama ambasadan Najeriya da ambasadan Nijar.
Da za su yi karrama zumunci da aka yi, ƙwarai kuwa.
Eh, karramawa zumunci da aka yi da award da za a yi.
Ai a wannan lokacin akwai wakilan AMDTV, eh.
Yauwa, to abin da ya sa nake jin daɗi a lokacin ina zaune a gida aka kira ni tun daga Nijar, aka kira ni aka ce an ce kana ɗaya daga cikin aku uku.
Da kyau.
Kana ɗaya daga ciki. Ba na mantawa da ni da Hamisu Breaker da Ahmad Shanawa ɗan Jos.
Nasara ta tabbata. Eh, ɗan Jos, ƙwarai kuwa.
Ɗan Jos aka kira mu muka tafi. Aka ce ina ɗaya daga ciki. Abin ya dinga ban mamaki ma. Har ma na daina ma mamaki da ikon Allah.
Ba a mamaki da ikon Allah.
Wallahi muka je muka yi wannan abin a nishaɗance, aka karrama mu, muka je ofisoshi na mutane daban-daban, muka haɗu da manyan mutane. Wannan abin ya daɗe yana faranta mu.
Gaskiya ne.
Sannan bugu da ƙari ko a nan ina zaune wata rana an taɓa sawowa a BBC, suka sa a cikin mawaƙa wanda suke 10, top 10 da ake cewa, ina daga cikin top 10 wanda suke mawaƙoƙi mafiya shahara da kuma mawaƙa mafiya shahara da kuma tashi yauwa yauwa BBC suka sa ni ina daga ciki, su Umar M Sharif, su Ado Gwanja, su ga su nan da yawa dai a cikin mu 10 na zo daga ciki.
Top 10. Eh. Da kuma waƙa mai ma'ana. Ga su nan dai kuma sai ka zo daga eh, sai ka zo daga ciki.
To wannan abin ya sa mun jin daɗi da godiyar Allah.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
To iri irin su wannan nasarorin suna da yawa wanda suke akwai wanda suke a ɓoye suke ma.
To wannan nasarori ne dama, wani suna ɓoye, wasu suna bayyane, wani kuma ba sai ma ka faɗa ba za su bayyana.
Eh, eh, na gaskiya ne.
To a Isa Ayagi, alhamdulillah.
Masha Allah.
Wato ita wannan harka ta ku ta harkar waƙa, ko kuma in ce industry.
Na, na.
A iya waƙar kawai kake a iya cikin industry ƙwaryarta?
Mm, mm.
Don saboda ai abubuwan naku suna da yawa.
Kamar
Akwai fim wani ko kai komai ma dai ana an ce industry kun ƙunshi komai, to kai kawai iya ka shiga studio ka rera ka fita kawai ka dogara da ita?
mm, to ina waƙoƙi gaskiya, don kusan ita waƙar soyayya ai ba kuɗi ake yi da ita ba.
Eh. Eh.
Waƙar soyayya ba a kuɗi da ita, amma dai za ta sada ka da mutane masu ba da kuɗi.
Ma'ana dai yanzu kamar misali idan aka tashi, idan suka zo za su karɓi waƙa taka su biya ka wani abu su je su hauta su yi ta rawa rawan su dai gashi nan dai wanda dai ake ɗaurawa a YouTube ko wasu abubuwa hakan nan.
Mm, mm, na, mm, mm, na gane, na gane, na.
Yawwa, to kai duk baka ɗaya daga cikin ire-iren wa'annan mutanen ko kuma duk kai ma kana cikin su kenan?
To gaskiya ni abin da na fi yin waƙa ka kira ni, kin gane, ce za ka mun waƙa.
Mm.
Ma ita in rubuta a rera, in ma bidiyo ɗin za ka yi.
Mm.
Dan ba masu bidiyon ma akwai inda bana bawa. Akwai wanda in na ga ba bai zai bani abin da nake so ba, zai ba waƙar haƙƙinta ba, wallahi bana siyan mai ko nawa zai siya.
Mm. Ba zai baka, eh, ba zai ba, eh, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin gane ko? So amma ina yin waƙoƙin fina-finai kuma ina yin album. Don yanzu album ɗina guda uku ne a kasuwa.
Mm.
Ga na huɗu yana hanya.
To alhamdulillah.
Yauwa, so ina yin waƙoƙin fim sosai. Akwai fina-finai wanda na yi waƙoƙi da yawa.
To Isa Ayagi, a kamar yanzu yadda ka zama mawaƙi mai shahara.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillah, sai dai a ƙara gode wa Ubangiji.
Masha Allah.
Kamar yanzu ita kanta wannan gida namu ne MDTV Hausa.
Na'am. Na'am.
Ta buɗe wannan shafi ne saboda su mawaƙa su kan ku ringa jin karsashi da jin daɗi da kuma annashuwa da walwala, saboda kuma masoyan ku wani wanda bai kai ya gan ku ba ya gan ku kai tsaye ya kuma ga yana hira da ku.
Mm, na'am, na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Na'am.
A yanzu kamar ƴan uwanka mawaƙa wani shawara za ka ba su game da tafiyar da harkar rayuwa? Sannan kuma mawaƙa da yawa wani lokaci sai ka ga ko kuma ƴan fim sai ka ji ana cewa ƴan kallo su ringa cewa wai kuna da girman kai, ba kwa son ko ɗan irin selfin nan dai ɗan ce mu ɗan kashe ɗayan nan sai a ƙi.
Mm.
Wai menene yake jawo haka, ko kuma dai kawai faɗa ne na ƴan kallo?
To kin san duk mutumin da baka yanke wa mutum hukunci sai ka zauna da shi.
Mm, mm.
Kuma ko mutum ya kai 1000 ba za ka ce musu dan halinsa ɗaya ba. Ana haifar Hassan da Husaini ma ga su ‘yan biyu ne kamar su ɗaya, ba ka iya bambance su ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ita kanta uwar ma ƙila su ringa shigan mata ruɗani.
Gaskiya ne. Eh.
Amma za ki ga kowa zuciyarsa daban, akwai abin da Allah ya sa a zuciyar shi, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza.
Mm. Gaskiya ne.
Halitta ce. Shi ma wanda kake ganin kamar yana da girman kai ba lallai girman kai ba ne. Akwai a psychology abin da ake cewa individual differences. Ta iya yiwuwa wannan yana da shiru-shiru, wannan kuma yana da zance.
Eh.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Eh.
Saboda haka sai ka kusanci mutum kake gane ya Yawwa.
Ke gane Wannan ɗinsa ko da wani lokaci a fuska sai ka iya ganin mutum kamar girman kai zai maka, wataƙila ka je kuma sai yana da kyakkyawar mu'amala.
Amma sai ka kusance shi zaka ga yadda yake.
To wani shawara zaka ba yan uwanka mawaƙa?
To mawaƙa 'yan uwana, shawarar da nake so in bayar shine mu kasance dan jama'a dama muke. Kullum kana yi tun da ka taso kake waƙa, su kake jama'a su karɓa.
Gaskiya ne.
Har kana turawa ma dan a turawa ne turawa ne tura. Ka kai gidan rediyo don mutane su ji, su accept, su karɓe ka. Ko ba haka ba? To saboda haka kar ya zamana kuma dan an karɓe ka, ya zamana kai amfani da wannan kana wulaƙanta mutane.
Gaskiya ne.
Tunda akwai masu yi. Za ki ga wani dan yayi suna tun a unguwarsu za a fara samun matsala da shi.
Sai ka ga ya daina yau tashi a bacci ma sai ƙarfe 1, haka suke cewa. Wallahi da mutum ya yi suna ya daina tashi a bacci sai ƙarfe 1.
Za ki ga tun a unguwarsu za a fara matsala da shi. Ni Isa Ayagi ba alfahari nake ba. Anguwanmu in ka je ka tadda ni anguwanmu, in ba ce ma aka yi wani ne wannan ba, ba za ka sani saboda mu'amala tara nan yanda take haka nake mu'amala ta.
Ba za ka To alhamdulillah.
Sai na dawo ofis ina nan wajen aiki ne, to ba wasa ba komai. To a nan ne nake.
A nan ne to da dama ai an zo bakin sana'a, gaskiya ne.
Yawwa, nan wajen aiki. Saboda haka kar mu dinga wulaƙanta mutane da waye da sauransu, kuma mu dinga yin abu da zuciya.
To. Gaskiya ne. Wato yan kallon mu muna tare da AMD TV Hausa.
Yawwa.
Kuma sannan wato mun bar kari aka ce turan tubani, duk da dai mun yi tuya mun manta da albasa.
No.
Amma kuma aka ce ai idan aka ce kiɗan bai tsaya ba to ai rawar bata ɓaci ba.
Ah, gaskiya ne.
To alhamdulillahi, a cikin waƙoƙin yabo akwai mafiya yawan wasu zaka ga manyan mutane ne, wasu kuma matasa ne, wasu waƙoƙin ka na soyayya ma basu dame su ba, su waƙoƙin yabo.
Na. Sai yabon manzo Allah.
To kaga kuwa mun bar karantin rantibani kuma mun yi tuya mun manta da albasa, amma yan kallon mu ku yi haƙuri, za mu saka albasa a man yanzu. A cikin waƙoƙin yabon nan yana da kyau ka ɗan rerawa masoyan mu ko da baiti biyu ne. Saboda yanzu da manya ne da yara da nan duniya ce ke kallon mu.
Gaskiya ne.
Saboda mu faranta wa kowa da kowa rai.
Gaskiya ne. To akwai waƙa ta wacce nake cewa dube mu Rasulallahi ka kira mu masoyanka, duk daɗi da wuya ba ma mance Rasulallah. Baitin ina cewa annabi ina ma zanganka gabanka da rera kasidata, dan daɗin baitin ka ce na furta buƙatata. Ba ni da wani buri da ya zarta na makoci mai kyauta, a gidanka na aljanna ka bani guda ya kan zilla. Annabi domin Abubakar dan Umaru da alinka, domin Usmanu dan Fadima autar yarka, dan jikokinka Hassan da Husaina abin sanka, domin Khadijatu da sauran matan Nurillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, kaga mun taɓa dama mun zo mun taɓa hagu.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, saboda wato duk abin da za a yi idan aka ce maka akwai idan ana waƙoƙi aka ce maka akwai na yabo, sannan kuma a wurin waƙar yabon waƙar aka ce kuma akwai na yabon, idan ka tsallake to shine kayi ma girkin gaba ɗaya baka sa magi da gishiri ba.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya
To saboda haka yan kallon mu akwai wanda yanzu na san zuciyarsu ta yi fari.
Gaskiya ne, Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To su kansu yan kallon wani shawara zaka ba su game da yadda za su ringa sauraron ku su san wani irin sako kuke isar musu?
To, saƙon da nake so in kai ga masoyanmu baki ɗaya da ni da AMD Hausa TV ko?
Eh, AMD Hausa TV.
Yawa, Hausa TV.
Eh, burin mu faranta musu kullum.
So, shine Yawa, su gane cewa kullum burin mu faranta musu, sannan su dinga mana kyakkyawan zato fiye da yadda suke tunani a wajenmu, a kanmu. Kuma kullum muna so ƙoƙarinmu mu ga me za mu kawo wanda zai faranta wa 'yan kallo da masu saurare baki ɗaya.
Gaskiya.
So muna tare da su 100%. Kuma Allah ya bar mu tare, Allah ya bar ƙaunar da suke mana, mu ma Allah ya ƙara buɗa mana tunaninmu mu ga me za mu yi mu faranta musu.
Wato alhamdulillahi, wato AMD TV Hausa, kamar yadda muka saba kawo muku mawaka a har kullum ba za mu gajiya ba. Babban burin mu kullum shine mu faranta muku na cikin gida ƙasar mu Najeriya da kuma waje da sassa sassa na duniya baki ɗaya. Karkashin jagorancin AMD TV Hausa wannan taskar mawakar ke zo muku. A AMD TV Hausa tana ƙoƙarin faranta wa mutane da ku kuma har kan kuma waƙar da saboda ta ƙara muku ƙarfin gwiwa. A cikin sallama da za ka yi da 'yan kallon mu yanzu, wayanda suke kallon mu da kuma sauraron mu kai tsaye. Ya kamata a ce ita kanta da ita AMD TV me za ka ce mana?
To AMD TV ai zan ce a wata kafa ce wacce Allah ya kawo wa mawaƙa da kuma su masu kallo da saurare.
Gaskiya ne.
Ta inda ba sai ka je Kana ta bibiyar, kana ta inda ya za a yi ka haɗu da wani ka gan shi, ka tantance wannan ne na ƙarya, wannan ne na gaske.
Ka haɗu da wani.
Ko ba haka ba ne ba? Kin ga an kawo sauƙi ga mai kallo da mai saurare.
Ga mai kallo, gaskiya ne. Yanzu kaga wani ma yayi ma yanzu wannan.
Ko ba haka ba? Sannan mawaƙa, kai kanka an baka damar da zaka isar da saƙon da zaka da zaka baiwa masoyanka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Shi ne burin AMD.
Ƙwarin gwiwa ne wannan. Sannan mawaƙan da mu irin mu masu tasowa da wanda suka taso da wanda suke rarrafe so suke masu zo, tunda dama rayuwa mataki ce, wani ya fi wani.
Eh.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Su ma an ba su daman da za a ganka ta nan, mai bi ta nan, Allah ta nan sai sanadiyar ɗaukaka.
Wato a yanzu kamar yadda muke zaune gabaki ɗaya, wasu yanzu gabaki ɗaya duk sun nutsu ne suna so su ji ina ne adireshin ka. Sannan kuma da lambar da za su same ka kai tsaye. Sannan kuma kafafen yaɗa labarai, sadarwa ta duniya, me za su danna su ganka.
To, to a da farko dai tun da duniya ta ci gaba akwai hanyoyi mafi sauƙi inda mutum zai same ni.
Saboda
Akwai a social media kamar Instagram account ina wanda ake sa Isa Ayagiriyal.
Isa a Yagiriyar.
Eh, in dai ba Isa Ayagiriyal ka gani ba to ba ni ba ne.
Eh.
Yauwa, ba ni ba ne gaskiya. Saboda akwai masu buɗewa da sunana. Sannan akwai inda za a same ni a Gmail ɗina.
Gmail.
Yauwa, isaayagi@gmail.com.
At gmail.com.
Yauwa, sai kuma a isaayagi@yahoo.com.
At yahoo.com.
Yauwa, shi ma dan za a same ni.
Ko ina dai da kai.
Yauwa, za a same ni. Sai kuma WhatsApp ɗina da za a same ni ita ce 0h1 77 292367.
Eh. Eh. Namban kamfani kenan.
Yauwa, lambar kamfani.
Eh, kai tsaye wanda za a tura sako kenan.
Yauwa, yauwa.
To a yanzu dai kaga to a idan mutum kuma ya shigo Kano ya ce na son ganin ka ko waƙa zaka masa ko wani abu, ina ne zai tafi kai tsaye kawai ya ce mai mashin ɗauke daga kai nungu kaza?
To akwai ofis ɗina yana nan Sabon Titi da ke kan hanyar Sabon Titin Mandawari, kan sabon titin da zai kai ka har Kabuga, har yauwa, har BUK, har FCE, yauwa.
Eh. Har ka buga. Eh, cikin garin Kano. Eh.
Daga nan ka duba akwai Manir, wani Manir Store, yana opposite Manir Store ɗin a nan a Kotu Plaza, Alhaji Yahaya Ino mai citta. To a nan yana zuwa zai ga signboard an sa Ayagi Sound Record.
Mai citta. To alhamdulillah, ka san da yake AMD TV Hausa wani lokaci da kake ganin mu nan muna gabatar da shirye-shiryen mu ne ba iya kawai ƙasar tamu ba baki ɗaya, duk duniya suke kallon mu.
A nan ne ofis ɗina. Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar yadda kai magana a baya da wani lokaci mutum yakan ji Hausan amma idan aka sirka masa da Turancin yakan dan ji daɗi.
Na'am. Gaskiya ne.
Za mu so ka dan ba da lambar taka wannan ɗin da Turanci, watakila Turawan ba sa jin Hausa.
Okay. To, number da za a iya contacting ɗina kenan.
Yes.
Okay. So my people, you can contact me through my numbers 0h177292367 or 07041000083.
To, thank you.
Yawa.
Da fatan dai masu kallon mu duk kun daddauka. To alhamdulillah, a yanzu ya sa a yagi babban bakon mu za mu yi sallama ne da masu kallon mu.
To, to, to.
Kai tsaye bayan kafin mu tattara namu tabarmar shirin mu haɗa duk da ko da ji ko da gani lokaci yayi mana ƙararrawa.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya kamata a ce ka yi ma AMD waƙa ko ta minti ɗaya ko ta sakan ɗaya ce baiti ɗaya.
To,
Da kuma su kansu masu kallon yanzu.
to, to kin san fa sai wannan sai irin su Shata fa.
Wanda kuma kaɗan wannan za ka ɗan yi a ai kai ma za ka ɗan yi wannan, ni kai na ka gani nan yanzu sai ɗan ji karsashin ne ma in ɗan taya ku nishaɗi.
To shikenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. AMD Hausa TV, jama'a ku taho mu kalla. Sata ba kamar ta mai hira da dukan mawaƙa.
Allahu akbar.
Ni ma yau ne ziyara AMD ce Hausa TV.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah. To da haka da haka yan uwa da abokan arziki, AMD TV ni ce dai taku Salma Ismail zan tattara taburman shirin namu a cikin wannan taskar tamu ƙarƙashin jagorancin AMD TV Hausa. Ni Salma Ismail na ce mu huta lafiya fata.
Assalamu alaikum.
Gari ya waye akan idona, dan kini da ke mu gaisa. Ki tambayan na baki amsa, na baki tabbaci na ƙauna. Amina. Yanzu na yi budurwa Amina, har ta bani kyautar azurfa. Yanzu na yi budurwa, ai, yanzu na yi budurwa sunanta Amina. Maso kusa kusa maso, na ce maso kusa kusa. Mu je gida gida, baby mu je gida gida.
Kiyo haba haba da ni, kada ki mance ni kiya da ni. Kin zama rabin jikina, kin tafi da hankalina. Hey, la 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 la. Oh, my lady, I have been waiting for you since yesterday.